Abdulaziz Yari ya ce ba zai ba wa APC kunya ba. Kwankwaso ya ce zaɓen shekarar 2027 zai zama yaƙi tsakanin talakawan Najeriya da masu mulkin duniya. Wike ya ce babban aikinsa a shekarar 2027 shine sanya wa jagororin adawa hawan jini. NDC ta Peter Obi da Kwankwaso ta gargaɗi 'yan takararta kada su yi amfani da kalaman ɓatanci ko tunziri. Ga cikakkun labaran tare da Nira Kabir Ibrahim. Sanata Abdulaziz Yari ya bayyana cewa ba zai ba wa APC kunya ba. Yana mai cewa zai yi duk yiwuwa domin tabbatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi nasara a zaɓen shekarar 2027. A nan kuwa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zaɓen shekarar 2027 ba kawai fafatawa ce tsakanin 'yan siyasa ba, illa gwagwarmaya ce tsakanin talakawan Najeriya da waɗanda ake kira masu mulkin duniya. Idan muka tsallaka Abuja kuwa, ministan Abuja kuwa Nyesom Wike ya ce babban aikinsa a kakar zaɓen shekarar 2027 shine sanya wa jagororin adawa hawan jini, yana mai cewa babu wata jam'iyyar adawa da take da ƙarfin da za ta iya karawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A nan kuwa jam'iyyar NDC ta Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso ta gargaɗi 'yan takararta da su guji kalaman ɓatanci da tunziri yayin yaƙin neman zaɓe, tana mai jaddada muhimmancin zaman lafiya. Waɗannan su ne sahihan labaran namu na yau, 22 ga watan Agusta shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 9 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1448 bayan hijira. Ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahama Kabir Ibrahim. Ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Mota lafiya.